Tima Film Production ke gabatar da sabon shiri mai suna
Na kin dawo kuma haka duk ranki a ɓaci, lafiya?
Ko soyayya kika shiga ne?
Aisha!
Mama.
Malama, ya sunanki?
Sunana Aisha.
Ga ta can ta zo, ga Aisha can. Bari na je ka ga ta can ta zo wallahi.
Ga kowa ba.
A'a, bari ka gane.
Ni ban ga kowa ba a nan.
Tina Aisha, kwanciyata Aisha, suturata Aisha.
Ka fara tabuwa akan soyayya, ina Aisha take?
Yana nan tafe.
Hello?
Wani me yasa ku teloli ba ku da son cika alƙawari ne haka?
Da Allah ki daina faɗin haka. Wallahi akasi ne aka samu, shi yasa kuma ban yi miki ɗinkin ki da wuri ba.
Kaga babu wani uzurin da zan maka. Yau kimanin wata ɗaya kenan fa kayana ke wurin nan. Ka san Allah? Yau ba zan fita daga nan ba sai ka haɗa min kayana.
Insha Allahu da ɗinkin ki zaki tafi, tun daga shi kin taddo ni ina yi, da shi zaki tafi.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ah, mutum ya kai ne.
Lafiya lau wallahi.
Ka gani sai yanzu ko?
Me ya tsayar da kai to?
Albishirinka. Ba wani mutum ne ke da san ganin.
Ramlat.
Ita kuwa. To, kuma ka san wani abu, bisa ga dukkan alamu da ce ne mana aure.
To. Allah sanya alkhairi.
Amin. Amma fa idan Allah ya sa na auren Ramlat, to kai ne sila.
To. Me yasa ka faɗa haka?
Sai da farkon zuwan ta shagon nan wurin ka ta zo. Sannan kuma kai ne mutumin na farko da ka fara yin kwatancin gidansu na gidansu. Ah, inda a ce so samu ne ko da ka bar ɗinkin da mun tafi tare da kai masa kana abokina kamar rakiya.
Ka san Allah? Babu inda zaka je yau sai ka haɗa min ɗinki na.
To. Kai, yau ka tarko ne aka yi mu.
Karshe yar alashi ne a shagon tamu.
Kana gani dai, gaba fa aka sani aka tsare ni. Yau fa a tarko ne niki.
To shi ke ni ba ka ba.
To shi kenan, sai ka dawo.
Ruhi uku ne, soyayya kala tara ce, mai uku sau uku bai ɓata ba.
Wani zaki yawan sa kanki a cikin damuwa ne?
Wallahi abin da ya sa ni saboda ina ta tunani ne akan hukuncin da Abba zai ɗauka akan Jabir. Ban san menene ƙudurin shi ba. Ina gudun kai ya zo ya aikata abin da zai raba soyayyar mu da Jabir, shi yasa.
Kwantar da hankalinki. Babu wani abu zai iya raba soyayyarki da Jabir tunda ina tare da ku.
Saboda na ga Abba ya ɗau zafi sosai akan shi ne, shi yasa.
Ai ko wuta ya zama, ni zan iya sanyaya shi, ki banni da shi.
To shi kenan.
Hello? Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ah, ba ita bace mahaifinta ne. Eh, lafiya. To, ka ƙaraso? Ka ƙaraso? To, ɗan jira ni, ɗan jira ni. Ina zuwa.
Mai gida tsaya. Mai gida, kamar na ji kuna waya, yaron nan ne ko sauran yarinyar nan?
Eh, shi.
Idan Allah shi wata shawara zan baka. Idan ka fita kun ji za ku yi magana da shi, dan Allah ka san irin magana ka tufa mishi, kar ka je ka hau ya zo ya ce ya fasa aurenta.
Ne sai ka ce wani ƙaramin yaro, san irin magana da zan gaya mai. Kuma me na maganar wai zan hau sai ka ce wani farashi.
Sai aka je ne ka ta mishi faɗa, shi yasa kaga aurenta zai yi.
Ba haka ba ne ba. Gara in je ya ganni in gan shi. Kuma kyawawan ɗabi'unsa shi zai tabbatar da bashi wannan yarinya. In ku kika ga bai samu wannan yarinyar ba, to na je na riske shi akan akasin abin da nake tsammani.
Sai ai sati ban ji an tana sanar da bidiyo ba. In ko ba za ki bici mai yake ba gidan nan. Yaya maza suna na suna ce fara komai ya ce suna buƙata komai rabe dangi ce.
Wallahi sai kin yi bilicin.
Ita baka ce ita ko fara ce?
A baka ce iri na ai sa ta ki masanshanin.
Ka duba hannuna sun yi baki.
Ai yanzu man bleaching yanzu muka fara shafa, kin ga ko aure muka ki shafa na shafa shafe.
Ka siyar min da mai ɗin da duk ya sa fuska ta ta canza kala, ta yi kuraje, ta yi ƙyasbi, haka muka yi da kai.
Idan kin je gurin Habu yana sai da irin ɗan kayan ɗan ciki cikin nan. Shi ma za ka gani ɗan taro taro ɗan Kumbotso Kumbotso.
Wannan sutura taka ka daina sawa, wannan kayan da kake sawa, wallahi doki ake wa kulliya da shi, wallahi yaya.
Doki ɗan sarki ne. Da cewa kika yi jaki ake wa kwalliya da ita, da raina ya ɓaci.
Sake ni na ce miki.
Ba zan sake ki.
Ka zo kai ta zama a ƙofar gidansu, sai ka ce ita kaɗai ce kawai take da kwalliya. Haba, ni fa in ki aika wasa ta nan sai na bubbuge yarinyar nan ma.
Ba za ka buge. Wallahi bandar, daga yau in na sake ganin ka a ƙofar gidan nan, in ba sai na tuka ka kiyama ba, kafiri ne. Ba wajen nan.
Yalla bai.
Ba ka ba wajen nan ba, ina magana kana ji. Na kuma ganin ka ka zo wallahi. Wallahi na kuma ganin ka. Kana zuwa wajen wani ƙanwata ka tura kana da cewa za ka rake ta. Na kashe ka wallahi. Ke kuma ina son ka rake.
Lalaba. Eh, ga mu ga ogan.
Samila wa da na ni ga wuya ba.
Bandar Hausa TV ke.
Eh, farin cikin al'umma.
Bandar Hausa TV.
Ka zo kai ta zama a ƙofar gidansu, sai ka ce ita kaɗai ce kawai take da kwalliya. Haba, ni fa in ki aika wasa ta nan sai na bubbuge yarinyar nan ma.
Ba za ka buge. Wallahi bandar, daga yau in na sake ganin ka a ƙofar gidan nan, in ba sai na tuka ka kiyama ba, kafiri ne. Ba wajen nan.
Yalla bai.
Ba ka ba wajen nan ba, ina magana kana ji. Na kuma ganin ka ka zo wallahi. Wallahi na kuma ganin ka. Kana zuwa wajen wani ƙanwata ka tura kana da cewa za ka rake ta. Na kashe ka wallahi. Ke kuma ina son ka rake.
Lalaba. Eh, ga mu ga ogan.
Samila wa da na ni ga wuya ba.
Bandar Hausa TV ke.
Eh, farin cikin al'umma.
Bandar Hausa TV.
Assalamu alaikum jama'a. Masoya na nan faɗin duniya baki ɗaya da al'ummar musulmin duniya baki ɗaya, ina muku barka da sallah. Sannan ina jan hankalin masoyana da su ci gaba da bibiyar mu a wannan tashar tamu DZ Hausa TV, saboda za a samu fina-finai masu nishaɗantarwa gami da ba da shauƙi a rayuwa. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi, maza da mata, babba da yaro, al'ummar musulmin duniya. Salamu alaikum.